أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya bamu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 24 ga watan Zulka'ada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wadda ya yi daidai da 22 ga watan 5 miladiya 2025, wadda muke karatu a wannan masallaci na Masjidin Rijalus Sunna, wadda muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Shekul Allama Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 21, kuma muna nan a cikin Kitabut Tahara, a babi da malam ya buɗe, babul istibat, babi da ke magana akan zagayawa bayan gida. Kuma yau za mu tashi kan hadisin mu na 16 a cikin wannan littafi. Kuma wannan hadisi na daga ci gaba da abubuwan da yake da alaka da wannan babin da kuma abubuwan da ke da alaka da shi. Malai cewa an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza kharaja li hajatin aj'alu ana wa ghulamun ma'ahu idawatan min ma' wa fi riwayatin wa anadhatin ya'ni yastanji bihi. Wannan hadisi na Anas dan Malik, yadan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah duka su tabbata gare shi ya kasance in ya fita zuwa biyan bukatarsa, in ya tafi biyan buƙata, Anas ya ce ni da wani yaro mukan ɗauki abin ruwa mu kai masa, ko da wani sanda haka ko kuma wani takwabi haka, mukan kai masa, mu je mu ajiye masa, mu je mu kai masa. Wannan yana daga cikin hadisai da wasu suka zagi Anas dan Malik akan wannan, ko Abdul Jabbar ya zagi Anas dan Malik akan wannan hadisin, ya ce wai in ba ƙarya ba Anas ne zai ce yana bin manzon Allah har bayan gida da ruwa, yana wannan maganganu. Kaga wannan mummuna abu ne, rashin tunani ne. Ya manta cewa Larabawa su bayan gida da a wajen su ba su yin bayan gida. To dan manzon Allah ya fita biyan bukatarsa, an bi shi an kai masa ruwa, to heme. Kaga wannan baya daga cikin me abin da za ka hararo shi a ciki. Kuma wannan magana ne wadda take bata da tunani da sauran abubuwan da ya dace da sauransu. To wannan hadisin malamai sun yi maganganu game da abin da ya shafi zagayawa dan mutum yanzu an girmama shi an kai masa ruwa da zai biya bukatarsa da sauransu. Wannan bai ba haramun ba ne dan an kawo masa ruwa. Misali mutum ya shiga bayan gida bai tafi da ruwa ba, sai aka kawo masa ruwa ka aje masa bakin ƙofar bayan gida, sai me to akwai wani abu? To wannan shine abin da suke yi ma manzo Allah, sai su kawo ruwa sai su aje masa bakin ƙofar bayan gida, suna shiga bayan gidan ne. Har yanzu ana yin wannan, har yanzu ana yi, ba komi ba ne wannan. So wannan na daga cikin abubuwan da in mutum dama asali yana da gilli a zuciyarsa to zai faɗo mummunan abu. Saboda wannan hadisin akwai maganganu da malamai suka yi daban-daban, amma ba wani dogon sharhi ne da yake ciki da za mu tsaya mu karanta. Saboda me? Tunda wannan hadisin mun karanta ma'anonin da yake da alaka da shi da sauransu, sai mu dinga, saboda ina ga karatun saboda zai dan fi tafiya yadda mu dan yi hakan, saboda yadda muke jinkiri karatun sosai haka, saboda yadda rayuwa yake tafiya yau da gobe. Wannan hadisin yana daga cikin hadisai da malam ya kawo shi, yake cewa Anas dan Malik wanda ya hidima wa manzon Allah shekara 10, akalla yayi shekara 10 yana tare yana hidima wa manzon Allah, zuwa aika ne, zama a gidan manzon Allah da sauransu. Yace kuma manzon Allah bai taba ce masa saboda me yasa yi kaza ba, so kuma saboda me yasa bai kaza ba, kuma bai ta masa tsawa ba, bai taba dukansa ba. Kaga dai kowane yaro a ce yaro ya girma a wajen mutum, a ce ga wata mace ne misali ma'aifiyarsa ne ma, yaro ya girma, kaga duk son da take masa, a ce ya girma a wajenta tun daga safe, tun daga shekara, tun daga kwana ɗaya har zuwa shekara 10, ba ta taba masa tsawa ba, ba ta taba masa dukansa ba. Kaga abin ya kai makura, haƙurin ya kai makura da aka yi.
So manzo Allah ya fi uwa tausayin da akan ita uwa da iyayen. Manzo Allah ya fi su tausayi, saboda manzo Allah tausayin da yake da shi, Allah ya ce masa: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Bil mu'minina raufur rahim, mai tausayawa ne shi, mai yafiya ne shi. Shi yasa manzo Allah ba a faɗa da shi in an taba shi shi kansa. A ka taba addini, to nan ne zaka idon sa yayi ja, yayi faɗa akan wannan. Ma kan abin da ya shafi rayuwar duniya, wannan ba manzo Allah baya damuwa wannan. Amma ka taba addini, to ba za ka gani, za ga fishin sa, za ga bacin ransa. Yasa magabata da yawa da suke da wannan ɗabi'un haka ne. Ba za ga mutum yana faɗa dan an taba shi shi kansa ba. A zai yi faɗa dan an taba addini, ba zai faɗa dan ya kare kansa ba, ba zai faɗa dan ya kare wani mutuncin wani abu na a yana faɗa ne dan kare mutuncin addini da abin da ke da alaka da addini da sauransu. Wa an Abi Qatadata radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wasallam qala: idza bala ahadukum fala ya'khudh dhakarahu bi yamini wala yatanajjas bi yaminihi wala yatanaffas fil ina. Wannan hadisi daga Abu Qatada al-Ansari, al-Haris ibn Rabi'i al-Ansari, yake cewa manzo Allah buka su tabbata gare shi ce in ɗayan ku yayi fitsari, kar ya riƙe al'aurarsa da hannun daman shi, sannan kuma kar yayi tsarki da hannun damansa, kuma kar yayi numfashi a cikin ƙwarya da yake shan ruwa a cikinta. In ka sha ruwa, to kar ka yi numfashi a ciki. Wajen shan ruwan kar ka yi numfashi. Ka zo kana shan ruwa, to ana so ka ɗan sha so ɗaya ka cire, ka sake sha ka cire, kar ka dinga jan numfashi a ciki. So yana ga abin da yake ne yana cutar da mutane, yana cutar da al'umma, yana kai kanka, yana sama wani mummunan abu, barantana cututtuka da yake cikinsa da sauransu. Shi yasa hatta wanda suke bincike suke cewa wanda yake shan sigari, hayakin da yake fesawa ya fi cutar da mutane sama da shi kansa abin da yake cutar yake sha, saboda abin da yake hurawa na dattin da ke ciki da sauransu. Wani abun za ga abun mamaki, wani ya kai shekarun da ya kai mashi da kansa ya faɗa wa kansa ya haƙura da shan sigari, amma sai gan shi har yanzu na yi. Kaga mutum ya fi shekara 50, ya fi shekara 60, ya kai 70, amma na shan taba. Wallahi wani lokaci in na ga wannan ya ce, ah, shi yanzu shekarun da ya a baya duka yana saba wa Allah, bai ishe shi ya haƙura yanzu ya koma zuwa ga Allah ba? Eh, to babu in da an sha saboda yarinta da samartaka ana ji da kai, to wannan ai kaga ya wuce yanzu. Ya kamata yanzu ba a ajiye wannan abun, a koma mai a bautawa Allah, a haƙura da wannan abu. Tunda rana ɗaya ya fara, rana ɗaya kuma in ya ce ya bari, shi kenan har abada ya bari. Wani abin da ya ban mamaki cikin satin da na shiga tashan masu, wani fa wai har da shekarunsa da komi, na ga yana murda Captain Black da suke sha ɗin. A hakan wai har ana zolayan wani wai bai iya kunnawa ba, shi kuma saboda wauta da shekarunsu ba ya fi shi sun ba bai shekara 50 a cikinsu ba, shi har aka bashi wai shi ya kunna, shi ma wai ya gwada masa ya iya kunnawa, har suna masa dariya wai bai iya kunnawa ba. Ni kuma wallahi tausayin su nake ji a lokacin, abinda na gani wallahi tausayin su nake ji, saboda mai sabon Allah suna ganin cewa ma har wani ana masa gorin da bai iya ba. To wallahi abin ya daɗe na ban mamaki. Allah ya sauwaka mana. Wannan hadisi da ya wuce, malamai sun yi maganganu, suke cewa qala al ulama tashra'u al khidmatu al insani lil alimi bi shartin. Ya halatta a yi hidima wa wani malami amma da sharadi, kamar yadda aka yi hidima manzo Allah ba, to ya halatta a yi hidima ma wani malami amma da sharadi. Sharadi na farko, an takuna niyyatul kadimu khalisan lillahi azza wa jalla, yana yi ne dan Allah, fala yaqsidu bihi al-ghurur, ba yana yi ne dan yaudara ko kuma dan wani abu ba, wala yaqsidu bihi riya'an wa sum'a, ba wai ana masa ne dan a gwada masa dan riya da kuma gwada ciwon an iya ba, a'a, ba dan wannan yake ba. An takuna an yaqula huwa sahibul lil alim fulan, kawai a ce a wane ai wane ai shine mai hidima ma wane, kawai shi dan wannan yake so yi, sai wane shine mai hidima ma shehu, wane ne mai ɗaukan kazan wane, to kaga wannan mai dace ba. Kamar yadda an samu magabata da suka yi hidima ma wasu, kamar inda zaka samu akwai magabata da za a ce masa, zaka ji ana ce masa me, shi ukazatu jaddihi ne ma, akan ce masa shi sandan jagoran mai kakansa ne, kakansa ne jagoran sandan, kamar me, kamar shi shine sandan jagora.
Na kakan shi, saboda duk wani hadisi da kakansa zai faɗa ya riga ya iya shi, ya riga ya sani, saboda kullum suna tare, ko ina zai je suna tare, ko ina zai je yau da gobe suna tare. To irin wayannan suna nan wanda zaka ga samu shekara da shekaru suna hidima wa malamai, amma me suna yi dan Allah ne. Wani kuma yana so dan kawai a ce ai shine mai hidima ma wani. To wannan baya daga cikin abin da ya dace a yi. Aw qa'imu ala khidmatil shaykh fulan, a wani ayyami shi kawai hidima ma wani yake, wa an yaqsida wajhi Allah azza wa jalla, shi dai na yi dan Allah ne. In kai ne dan girmamawa da ilimin da suke da shi, to Allah ne zai baka ladan wannan abubuwan da yake ciki, kuma ba za ka yi wuce gona da iri ba, za ka yi ne iya abin da Allah ya ce a yi, ba za ka yi abin da ya wuce gona da iri ba. Wa amma shartu sani na biyu, fa Allah takuna majazabatan lil haddi, kar ka yi ya wuce gona da iri. Ash-shari'ati ba'idatin anil ghulu, saboda shari'a tana nisa da yin guluwi. Duk wani abin da ake wuce gona da iri shari'a ba ta son sa. Wala yaqsud bihi riya mai ne fa yakdimu al-alimu kidmatan la yablughu fihi wa la tasilu ila hadd al-ghulu fi haqqihi. Kuma mutum kar ya wuce gona da iri wajen aikin da zai masa, yana yi ne iya gwagwadon matsayin da malami yake da shi. Wa innama yuti'u haqqahu wa qadar al-ma'rifa, kawai yana bashi haƙƙinsa ne gwargwadon mai kyautatawa. Fa idza hasala ash-shartu wa amanat al-fitan min sahibi al-alam ala hadha al-wajhi fa innahu qaribun wa ta'ati Allah billahi subhanahu wa ta'ala. In ya zama ya mai malami ana ganin akwai ƙalubale, saboda ana dan bashi kariya saboda cutarwa da sauransu, to in an samu nutsuwa da kwanciyar hankali wannan babu, ba sai an yi shi ba, ba za a ce sai an yi ba. Akwai malamin da zai je waje akalla iya waɗanda za su nemi su gaisa da shi kawai fitina ce, kawai iya wannan fitina ne. To saboda haka kaga dole ne ba za a bar shi ba, dole a yi ƙoƙarin a tare mutanen dan ya samu ya kai inda zai je ya yi karatu sai ya zo ya tafi damuwar shi. Amma in ba haka ba, yanzu wani malami in ya je wani waje sai ka sha mamaki. Yawa yanzu misali kamar Abdurrahman Sudais a Saudi, kaga irin hidiman su ya hankali. Dole ne akwai hukuma, in ba haka ba ƙalubale ne. Ko yanzu a nan kasan, a nan jihar Bauchi, ka ɗauki Malam Tijjani ya je wasu wajaje, zaka sha mamaki. Da kyar ake barin sai iya shiga wani waje. Kai in an gan shi a kasuwa ko na abu ma baya iya haka. Irin su Malam Tijjani Yusuf Guru, irin su Malam Idris Ahmad Marigayi, in sun je wani wajen ba za a iya barin su ba. To akwai irin wa'annan malaman suna nan a gari. Wanda yanzu akwai malamin mu Malam Dr. Shaba Bakar Idris, ya ce ya sha mamaki, ya fita yana Saudiya ko wasu ƙasashe da yaje, waɗanda suka zo suna ƙoƙarin su gaisa da shi suna da yawa, saboda suna bibiyan su, suna ganin karatukan shi a social media, da kuma mai Malam Shu'aib Al-Muhaddis, da inda suke ganin karatukansa da sauransu. Shaibu ko Malam DC na in ya je wasu wajajen zaka sha mamaki. To duk haka akwai irin waɗannan suna nan da yawa. Kaga malamai wani in ya zo yanzu ko garin nan wani lokaci in misali Professor Sani Umar ya zo nan garin, dole ne ba za a bar shi a ce kowa in ya zo ya gaisa da shi ba, ba zai yi ba. Saboda in ka je ka ga inda yake a gwallagan da kyar ake fitar da shi, sai da aka sa dokan mi babu wanda zai zo ce sai ya gaisa da shi da sauransu irin wannan. In ba haka ba to akwai irin wannan kar ya wuce gona da iri akai, za a ba shi ne gwargwaron abin da yake ciki. Imma in kana maqsudan min sabahatil ulama riya wa suma, mun kuma malamin shi kansa yana so a yi ne dan riya, dan ya gwada yana da magoya baya da sauransu, to wannan mummunan abu ne. Malai ce nas'alullah as-salamata wal afiya, muna roƙon Allah sauƙi da kuma yafiya. Fa innahu sahibul ma'dhur lish-shari, walidhalika karja Abdullah bin Mas'ud zata yawmin. Abdullah dan Mas'ud ta rana to masallaci yake cewa fa kharaja ma'ahu ashabuhu ya'ishunahu, yi suna tare suna kewaye shi. Fa qala lahu radiyallahu anhu, sai hal tusailunani? Fa qalu la. Yace shin kuna so ku tambaye ni ne? Suka ce a'a. Hal indakum hajatan, kuna da wani buƙata ne muku? Fa qalu la, wa innama ra'aynaka tasiru fa ahbabna an nu'inaka. Yace ai an nushiruka, kaga mu dai mun ganka kana tafiya ne kai kadai, sai muka buƙaci cewa me dan mu taimake ka mu bi tafiyar da zaka yi. Wa qala radiyallahu anhu wa arda, idan Allah sabata ya ce fitnatul littabi lilmuttabi wa fitnatul lilmumta. Yace fitina ne ga wanda aka biyo din, fitina ne ga wanda ya biyo din shi kansa. In ba fitina kaga babu. Ai idza kuntum turiduna hadha, in kuna son irin wannan, fa innaha fitnatun li an yuksara fi suwad bisud. Yace ni fitina ne a gare ni a ce mutane su dinga taruwa a gabana, suna taruwa suna bina, in dai ba karatu ba ne da sauransu. To kaga duk wannan yana ga cikin me abin da bai dace a ce an yi ba.
Wa qawlu Anas ghulamun, Anas da ya ce wani yaro, ja'a fi ba'd ruwat annahu min al-ansar, daga cikin mutanen garin Madina ne. Wa qad kana al-ansaru ridwanullahi alaihim, mutanen garin Madina sun kasance sun so sahabbai sama da kowa. Son da suka yi manzon Allah da sahabban manzon Allah wanda suka zo hijira sun fi soyayya da suke ma 'yan uwansu na jini. Saboda ɗan garin Madina zai ce gonarsa ya raba biyu, ka zo ya baka rabi ka ɗauki rabi. Gidansa zai raba biyu ya baka rabi ka ɗauki rabi. Kasuwa yana da shago zai raba biyu ya baka rabi ka ɗauki rabi. Jari ya raba biyu ya baka rabi ka ɗauki rabi. Gida in yana da mata sama da ɗaya ce ka duba wacce ta ma, ya sake ta ta yi idda a gidan kuma ya aura ma ita. Ba wai zai duba wacce tafi faɗa ba, saboda dama shi ma haƙuri yake da ita. A'a, zai ce ka duba wacce ta ma ne
Kafin ya saki.
kamun ya sake ta gama idda kuma ya aura ma.
Yanzu ya za ka
To kaga in wacce ka fi so a ranka, to haka zaka haƙura. Saboda me? Allah ya ce wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim kasasa. To kaga me ke gwadawa? Ƙololuwan soyayya kenan wannan. Wannan shine ƙololuwan soyayya da suka yi. Shi yasa Allah ya ce me? Walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim. Kaga me? Wanda suke su ne masu gidajen, su suke ga masu gidajen da komi, kuma suna me? Sun so waɗanda suka zo gare su. Shi yasa babu mai ƙololuwan abin da mutanen garin Madina suke wa manzon Allah da sahabban shi. Shi yasa manzon Allah ya ce inda ba dan wani abu ba da na zama mutum ne ni dan garin Madina. Manzon Allah yake cewa inda ga mutanen Madina za su bi wani hanya, wasu mutanen gari su bi wani hanya, ya ce da na bi hanyar mutanen Madina, saboda girman da suka gwada masa mutuntawa da sauransu. Wannan na daga cikin abubuwan da aka samu. Yace fa ahmilu ana wa ghulam. Qala ba'd ulama laysa murad Anas an yakbira ma'a wa innama kana yatanawabuhu ala khidmati nabi sallama. Sun kasance yau wane yayi, in ya zo samu wane yayi shikenan wane yayi, in ya zo samu wane wane yayi, shine abin da suke yi kenan. Kamar inda na sha'afa game da abin da ya shafi hadisin da muka karanta, nace zan je in bincika game da abin da ya shafi wannan. Shi Abu Ayyub al-Ansari, abin da na duba na gani, ya bar duniya hijira shekara na 52 na ɗaya. Na biyu, na iya kiyayewa na gano hadisan da ya rawaito guda 155. Duk wannan da na bi tarihinsa na bi abubuwan da yake kaga mai karuwa ne na ilimi da sauransu. So kuma yana daga cikin wanda ya rasu ne a filin yaƙi da muka faɗa, da ya je yaƙi da aka yi lokacin Mu'awiya bin Abi Sufyan, da aka tura komanda Yazid bin Mu'awiya a cikin komandan yaƙi da ya je ya tafi zuwa ga yaƙin Farisawa, Rumawa da aka je, kuma an buɗe garin da shi, amma a nan yayi shahada ya bar duniya. So a nan abin da za mu ɗauka cewa in ya ji hadisin daga farko ne, a'a kaga dai ya gwada cewa ya je Sham ɗin, tunda daga Sham Mu'awiya yana Sham ne ya zama shugaba, a nan ya tura mayaka da sauransu. To zai iya yiwuwa a Sham ɗin ne ya faɗi wannan hadisin a wannan shekarun da ya je ɗin da sauransu. So amma abin da yake dubawa, na'am, abin da ake dubawa, za mu ga cewa tayyu hadisin ya ji shi tun daga farko, amma bai faɗe shi daga a wannan farkon ba, sai daga baya ya faɗe shi. To a nan abin da ya rage min yanzu shine mu gano da hadisin Abdullahi dan Umar da shi hadisin Abu Ayyub al-Ansari, wanne ne ya riga aka riga faɗa? Shine kawai yanzu ya rage. Kuma insha Allah zan bincika wannan ɗin, zan bincika in ga tayyu mu gano sababu wurudul hadith na Abdullahi dan Umar da sababu wurudul hadith na Abu Ayyub al-Ansari, me manzon Allah ya sa ya faɗi wannan magana. Yana daga cikin abin da ake ganewa, kamar asbabun nuzul ne na aya. To yana daga cikin abin da ake iya ganewa, ake fahimtan abubuwan da yake ciki da sauransu. To wannan hadisi yana da fa'idodi a cikin sa. Fa'ida na farko ya ce annal arda in idza kanat salbun naqat al ardi biha hatta la yatatawwaru al bawl ala asafil badan. In ya zama na ƙasa tana bushe, so in mutum zai bawalinsa to ya zama me yayi fitsarin a tsugune dan kar ya zama me duk inda zai jawo fitsarin ya bata jikinsa, to ya ƙoƙari kar ya bata masa jiki. Fa'ida na biyu, annahu kana yaghzu thumma yada'u rida'uhu alayhi.
Wa min al-ma'lum anna al-ab talbisu ar-rida'a wal izar. Kuma yana ga cikin abin da aka samu manzo Allah me in yaje zai me yakan dan rufe inda me za a gan shi kar me inda ba za a gan shi. Wa kana Rasul sallama izaruhu wa rida'uhu, yana da me, yana da izari, yana da rida. Shine misali yana da zani da zai daura daga cibiyarsa zuwa ƙasa, yana da kuma wanda zai daura a sama. Duk da haka ba kowa yake da shi ba. Kama ya urafa nasu fil hajji wal umra, kamar yadda aka sani me a aikin hajji da umra ai haka ake yi, rida'i biyu ake amfani da shi. Wa huwa ma yakunu fi a'lal badan, wanda yake daga cikin asalin kafada. Wa huwa mi hadha rida idza jalasa al insanu liyaqdi hajatahu yataqada minhu wa lirubbama saqata anhu. So wani lokaci kaga mai in mutum zai biya buƙatar haka mai yakan iya ma sauka a kafaɗar shi da sauransu. To irin wannan ana ƙoƙarin ya za a yi a biya buƙata yadda mai ba za a ga al'auran mutum ba. Fa kana fi zalika al-maslaha wa min huna hamala alayhi salatu wassalam wa hadha al-anadha dhakaru bi adab al-a'immatu rahmatullah alayhi. Shi yasa manzo Allah ya ɗauki wannan al'anadha takwabin sai ya sa abun ya tokare a jikin shi. Kun fahimta? In ya sa wannan rida din sai ya tare shi ta inda mutane ba za su gan shi. Shine abin da ake shine wannan yana ga cikin ai annan najasatu ahadar rasulullah annan najasatu asmaha habashi. Ana mi kaga me najasa ba za ta bi zuwa jikinsa ba da abubuwan da yake ciki da sauransu, abubuwan da yake da alaka da shi. To wannan shine abin da yake cikin wannan hadisi na Anas bin Malik. Sai hadisin mu na Abu Qatada al-Ansari da muka karanta. Abu Qatada al-Ansari al-Haris ibn Rabi'i al-Ansari yake cewa manzo Allah ya ce kar ɗayan ku ya kama al'aurarsa da hannun daman shi, kuma kar yayi fitsari yayi tsarki da hannun dama, kuma kar yayi numfashi a cikin ƙwarya da yake shan ruwa. Hadha al-hadisi Abu Qatada al-Haris ibn Rabi'i Farisi Rasul sallama, cikin manyan mayaka na manzon Allah buka tabbata gare shi. Fihi salasatu adabu, ciki akwai laduba guda uku. Al'ula annahyu ana masil zakari bi yamini, na farko kar mutum ya taba al'aurarsa da hannun dama. Na biyu annahyu ala tamassuk fil kala'i bil yamin, na biyu kar mutum ya tsarki da me da hannun damansa. Na uku kuma at-tanaffusu fil ina idza shariba minha, in mutum zai sha ruwa a cikin kofi ko kwano to kada ya numfashi a ciki. Hatta in gora ne zaka sha ruwa kar ka yi numfashi a ciki. In ka sha ka daga ka sake sha shine abin da yafi, ba za ka sha ka yi numfashi a ciki ba. Wal adabul awwal, ladabi na farko, ya atabiru min adabi istinbat, yana da alaka mai ladabi ne na biyan buƙata. Walidhalika ya atabiru salisul hadis lahu ma ta'liqin bi babil istibat, saboda wannan hadisi yana ga cikin yanki na babi da ke magana akan zagayawa bayan gida. Fa atanna al-musannif rahimahullahu ta'ala bi dhikrihi, saboda kamalin ya kawo shi a cikin wannan wajen dan ya kawo magana hatta ya tabayyanahu ala hadha al-adab, dan ya bayani wa mutane mai akan wannan ladabi da yake ciki. Alladhani yanbaghi ala al-muslim an yura'ihima asna'i qada'il hajati lil haja, wanda ana buƙatan a ce musulmi ya kula da su a lokacin da zai biya buƙatarsa. Wayannan abubuwa guda biyu, wayannan laduba da ke ciki, to ana buƙata musulmi ya kula da su wajen biyan buƙata. ولذلك يعتبر العلماء هذين الأدبين من الأدب التي تتعلق بقضاء بحال قضاء الحاجة. Saboda haka malami suka ce wannan hadisin yana daga cikin laduba da ya kawo wajen biyan buƙata da mutum zai je yi na rayuwarsa na yau da gobe. Wa idan taha min qada'il haja, in ya gama biyan bukatarsa, wa arada an yastati'a an yastanbita fa alaihi an yura'i hadha al-adab, in ya buƙaci zai yi tsarki to yana da buƙatuwa zuwa ga wannan ladabin da ke ciki. Saboda me? Dan abin da manzo Allah ya ce me, la yamassakanna, ai kar ya riƙe, kama fi riwayatu sani thaniya wa fi rabi'a, ruwaya na farko da biyu yake ciki. Sannan ai la yamassakanna ai a ammu min riwayati la yamassanna, kaga ya ce la yamassakanna kar ya riƙe, ya fi mafi girma saboda me la yamassanna, kar mutum ya shafa, kaga da bambanci. Li'anna al-imsaku yakunu bil hali wa bidun al-ha'il, kaga mai shi riƙewa yana da a fili yake da sauransu. Min fawqi sab'i la yakunu illa mubasharatan, fal farqu bayna riwayatayn an yarwi la yamassakanna tadullu ala tahrim, yana gwada cewa haramun ne. Ay la yamassakanna al-insanu dhakarahu bi yamini, yana gwada cewa mutlaqan sawa'un kana mubasharatan aw bi wujud al-ha'i, cewa a da me da tufa ne ko babu tufa suke ganin duka bai halatta ba. Wa amma ma rawahu la yamassu fa innahu tadullu, yana ga cikin abin da bai dace a ce mutum yayi shi ba da sauransu. Wa amma riwayatu saniya la yamassu fa innahu tadullu ala tahrim mubashir, lidhalika ikhtalafa al-ulama. Qala ba'd al-ulama Ya harimu alal muslim an yamassa dhakarahu bi yamini sawa'un kana hunaka ha'ilan aw lan yakunu hunaka ha'ilan. Saboda haka malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce hatta da tufa ko babu tufa bai halatta ka taba al'auranka ba da hannun dama. Suka faɗi wannan magana saboda me? Saboda wannan hadisin. Wa qala ba'du bal haramu wal manhi annahu yamassu bidun al-ha'i. Ana nufin cewa abin da yake haramun kawai, wasu suka ce a ana ganin ya taba ne ba tare da wani tufa a jiki ba. In ma bi ha'ilin fala haja fala haraj, amma inda da wani tufa ya ce ba matsala. Wa amma dalilu ala annahu ru'ya la yamassakanna al murad bihi bidun al ha'il fa qawluhu wa huwa yabulu, wa lamma qala wa huwa yabulu fa inna alladhi yabulu fala budda wa an yatajarrad, fadalla ala hadha ala annahu qad amsaka biduni ha'il fa farraqa al ulama. Saboda haka malamai suka ce to ai an yi magana akan cewa wajen fitsari ne. Saboda haka sai suka ce to ana duba cewa ne muddin cewa mutum zai fitsari ne to kar yadda ya haka, saboda inda tufa kuma wannan ba matsalan komai a ciki. Malai ce walakin afdal wa akmal an yutrika al-imsaku li yasir mutlaqan sawa'un wajada ha'ilin aw lam yajid. Kawai abin da yake mafi inganci shine abin da malai yafi gani wanda yafi cika shine mutum kar yayi da tufan ko ba tufa kawai hakura. Saboda me? Ko da in ba da wani uzuri ba, saboda dan me ya fita cikin saɓani da ake ciki da sauransu da abubuwan da yake ciki. Na'am. Sannan mas'ala na biyu, malai ce la yamassanna hal nahi min nabi sallama ala imsaki adh-dhikr lil tahrim aw lil karahiyya. Wannan hanin na haramci ne ko kuma na karhanci ne? Qala ba'd ulama, suka ce lit tahrim, wasu suka ce lit tahrim. Wa amma ma amsaka dhakarahu bi yamini ya tabiru isman shar'an, wanda ya riƙe al'aurarsa da hannun dama ana ganin yayi zunubi a shari'a. Qala ba'd ulama annahyu lil karaha, wasu suka ce hannun nan kawai an ƙi ne, ba a so ne kawai, dan mutum ya ba za a ce ya haramun ba. Alladhi yaqulu at-tahrim qalu li anna an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma amartukum bi amrin fatu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum fatu minhu fa ma nahaytukum anhu fantahu. Manzo Allah hadisi suka ce to ai hujjar mu, manzo Allah ya ce duk abin da umarce ku ku yi kawai ku yi, abin da hana ku hana. Kun ga hujjan ya koma hujjan da yayi akan wancan maganar da ya wuce baya. Fa hadha nahyun وجاء النهي مؤكدا لا يمسن لا يمسكن والنون للتوكيد. Suka ce ai to ga hanin ya zo karara, ga nunu tawkid a ciki. Suka ce wa hadha yadullu ala annahu muharramun wa laysa bi karahiyyati faqat. Suka ce haramun ne kawai, babu ba karahiyya ba. Wa fil akhirati ay wa qala al akharun, wasu suka ce a'a, imma imsaku dhakar bi yamin makruh wala yasul ila darajati tahrim. Suka ce a kawai me za a yana magana ne me zai zama haramun ne, amma me ba zai zama me an ƙi ne, amma ba zai zama haramun ne, annahu nahaya ta'alimun wa laysa bi nahyi tahrim. Nahi hani ne me na koyarwa, ba hani ne na haramci ba. Wastadalla bi qawli Talq bin Ali radiyallahu anhu, hadisin Talq bin Ali qaddama nafsu wa huwa ibn al-masjid salawatullahi wasallam, fasalahu an mass adh-dhakari faqala alayhi salatu wassalam wa hal huwa illa bid'atun minka. Suka ce to hadisi tabbatacce ya zo, manzo Allah ya ce daga Talq bin Ali, manzo Allah ya ce shin ana ginin masallacin manzo Allah, sai manzo Allah ya ce masa shin manzo Allah mene akwai laifin mutum ya taba al'aurarsa a sallah? Ai ya taba al'aurarsa. Manzo Allah ya ce ai ba komai ba ne face wani tsoka ne daga jikinka. Faqalu hadha as-sahabi su'ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhakar faqala wa hal huwa illa bid'atun minka. Manzo Allah ya ce ai kaga me ba wani abu ne face tsoka daga jikinka. Faja'ala adh-dhakaru bididdi min al-insan, kaga ka ce daga cikin mutum yake, wa ka'annahu qita'an min al-insan fa yajuzu massuhu wa imsaquhu, to ya halatta ya taba kowane lokaci, walakin khilaful aula idza kana bil yamin, amma dai ya saba in akan hannun dama ne. Suka faɗi wannan magana. Wallazi yatarajja wal ulama inda wal ilmu inda Allah, mana ya ce abin da da yake mafi girma ilimi na wajen Allah. Walidhalika li'annahu zahiru man nahi, zahirin abun nahani ne, wa li'annahu sigatun mu'akkada, kuma siga ce wadda take tabbatar da hanin. Wa hadha min afdali anna nahi mahmulun ala tahrim, hani kawai mai a ce an ɗauke shi haramun ne kawai, abin da yake ɗauka kenan. Haramun ne mutum ya taba al'aurarsa da hannun daman shi kawai, shine abin da malam ya rajaha abin da yake ciki. Wa amma hadisi Talq bin Ali, amma hadisin Talq bin Ali nasabu yani anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu hal hiya illa bid'atun minka bin nasb li qadiyatin alwudu, ana magana akan alula ne. Saboda me? Wa hadha yadullu ala taksisul lafzi bima warada al hadis, Min ajli wa laysa al-muradu annahu bid'atun min insan mutlaqan bima annahu yamassu bi yaminihi bi halin aw bidun ha'il. Ba wai ana nufin cewa kawai a'a dan tsoka jikinsa ne kawai zai taba ta da jikinsa kowane lokaci ba ne, a'a shi yake magana. Mas'ala na uku, na annabi sallallahu alaihi wasallam rajulu dhakarahu kadhalika an yamassa dhakarahu gharib kal mar'atu idza aradat an tattasila li sahibiha. Hatta mace in za ta yi wanka ma yaro bai halatta ba ta taba da hannun dama. Hatta in za ta yi wanka ma yaro bai halatta ba, wannan ma haramun shine malamai suka faɗa. Annabi ya masu biyamini bi ha'ilin, suka ce wannan ma haramun ne. Wa qat tabib idza arada an yudawi an yu'laja fa innahu yamassu bi yasarihi wa la yamassu bi yamini. Hatta ma likita shi ma ba zai taba al'auran namiji da hannun damansa ba, in ya kama dole zai masa aiki a jiki, to shi ma bai halatta ba. Al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala na biyar, fi hukum al-farj wa yashtamilu al-halqu ad-dabr wa hakaza bin nasb lil mar'a wan nisa. Qala al-ulama yanha an yamassa bil farj bil yamin, wa ala dhalika qalu, suka ce hatta mace ma bai halatta taba al'auran ta da hatta kuma mutum ba zai taba duburarsa da hannun daman shi ba. Suka ce innal maqsudu shari min hadha al-hadith an yushrafa al-yamin. Asali manifan wannan hadisin a gwada ma cewa hannun dama fa yana da girma, yana da matsayi. Wa an yakrahu an yukarrimu ma fala yamassu bima aduhu wala adu li ghairihi, kai ya taba hannunsa abin da yake da alaka da al'auran wani, ko da nashi ko ba ma nashi ba. Wa fi dhalika an yakuna az-zakru an yakuna ghayruhu, ko da ba shi ba. Qala alayhi salam huwa yaqulu, yana fitsari. Naha alayhi salatu wassalam al-imsaqu li'anna al-ha'il al-bawl bil yamin, saboda manzo ya hana ne saboda abin da yake da hannun dama da abin da yake da alaka da shi da sauransu. To kun ga wannan hadisin yana tabbatar da cewa me haramun ne mutum ya tsarki da hannun dama, haramun ne kuma mutum ya tsarki da hannun ya taba al'aurarsa da hannun dama. Wannan duka na gwada mana cewa me hani ne na haramci, ba hani ne wanda yake me karahiya ba, kamar yadda malamai suka yi maganganu akai da sauransu, da abubuwan da yake ciki da sauransu. Na'am, sai mu je hadisin mu na gaba. Wa annabi Abbas radiyallahu anhuma qala marra an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala qabrayn faqala innahuma la yu'azzibani وما يعذبان من كبير. ثم قال بل أما أحدهما فكان يمشي بالنميمة، وأما الآخر فكان لا يستنزئ من بوله. وللمسلم في رواية لا يستنزئه من بوله، لا يستنزئ من بولي، لا يستنزي من بولي دي أبدين. قال ثم أخذ عودة رطبا فكسرها بسنتين، ثم غضى على كل واحد منهما على قبر، ثم قال لعله أن يكفف عنهما ما لن ييبسا. Wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata a gare shi da ma'aifinsa, yake cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi yana yawo a cikin garin Madina, sai ya wuce wani kabarurruka guda biyu. Sai manzo Allah ya sanar da shi. Asali hadisin ya zo da dokin manzo Allah ya je, sai ya dawo da baya, sai dokin ya haniniya da sauransu. Sai manzo Allah ce ana musu azaba, Allah ya sanar da shi ana musu azaba, kuma azaban da ake musu ba akan wani abu mai girma da ake ganin sa mai girma ba. Wa tahsabunahu hayyinan ne wa huwa indallahi azim. To sai manzo Allah yake cewa kuna ganin ba komai ba ne wannan abu da ake masa azaba, amma abu ne mai girma. Na farkon su shi amma ahadu ma fa kana yamshi bin namima, dai ya kasance dan gulma ne shi, zai ɗauki gulma ya kai nan, zai ɗauki wannan ya kai nan. Wannan shine ma da ake ce masa fakihatul majalis, abun tabawa na wajen zama. Yanzu an zanna ma ba gulma ba daɗi zama, duk inda aka zanna ba gulma za ga me ba daɗin zama. To wannan shine abin da yake yi. Wa amma al-akaru, ɗayan kuma fa kana la yastanzi'u min bawli, baya tsayawa ya gama fitsari, in yayi kawai zai facal facal kawai ya tashi ya tafi, sauran fitsarin zai bata jikin shi. Shi yasa hadisi ya zo manzo ce ku kula wajen yin tsarki, saboda da yawa azaban kabari a ƙarshen abin tsarki, abin wajen akan tsarki ne. So manzo Allah ya ce shi baya tsayawa ya kiyaye. Wasu suka ce a'a, baya suturce kansa lokacin da zai biya bukatarsa, zai zanna ko ina, ko bakin titi ko ina, kawai mutane suna kallon sa ba abin da ya dame shi. Za ga wani yana a caɓa misali, da yawansu za ga ko na tafiya mashin, kawai sai ya tsaya da mashin sai ya tsuguna bakin hanya ko na fitsari, ba abin da ya dame shi.
Yana ga can mutane ba suna kallon sa, amma yana fuskantar su da fitsari, bai dame shi ba. Kaga wannan mummunan abu ne. To irin wannan bai dace ba. Sannan na biyu, na uku, manzala yake cewa me? Sannan manzala ruka su tabbata gare shi ya ce summa akaza audatan min ratabin, sai manzala ya ɗauki wani tankan dibino danye, fa kassarahu bi sinataini, sai ya karya tankan dibinon kashi biyu, summa qada kullu wahidin minhuma ala qabrihi, sai ya sa a kowane kabarin kowanne ɗaya, aka sa a wannan kabarin, aka sa a wannan kabarin. Sai manzo Allah ce ina ganin Allah zai dan sauka, zai dan me, zai sauƙaƙa musu muddin kamun wannan abun ya bushe. Ashe in ya bushe fa za a ci gaba. To kaga wannan na daga cikin fitinan azabar kabari, yana daga cikin abin da ya tabbata cewa akwai azaban kabari. Wasu sun ce babu azaban kabari, amma kuma tabbas ne, hadisan manzon Allah sun tabbatar da shi, kuma yana daga cikin abin da ayoyin Qur'ani sun yi ishara da shi. Manzo Allah ya ce Allah yana gaya masu cewa me, wa ma anta bi musma'i man fil qubur, baka jin abin da ake musu. To kaga me, yana daga cikin abin da ke gwadawa ana akwai ni'ima a kabari, akwai azaba a cikin kabari. Shi yasa Imam al-Qahtani ya ce wal qabru hanaimuhu wa azabuhu wa kilahuma lin-nasi muddakharani. Wal qabru sahha na'imuhu wa azabuhu, shi kabari ya tabbata ya inganta akwai ni'iman kabari kuma akwai azaban kabari. Wa kilahuma duka dai dole ne lin-nasi muddakharani, dole ne al'umma kowa za a sa su a ciki, ko azaba ce ko ni'ima ne, to dole ne zai ka shiga cikin kabarin ne. In ma wani dabbobi ne suka cinye ka ajeji, oho, ai dai duniyar ce ka batta, dole za su yi kashinka abin da suka ci. Kaga mene shi ma kabari ne. To wannan na ga cikin abubuwan da yake gwada girman akwai azaban kabari. Yan Kala Kato sun ce babu azaban kabari, da wasu yan mu'tazila sun kore azaban kabari. To wannan mummunan abu ne. Kuma Kala Kato su akwai kwaba a cikin hidimominsu, kwaban yana da yawa ba. Yanzu in an haifi, Allah ya magana rabon gado duka a cikin Ƙur'ani. So amma in an samu mata maza fa, ya za a raba gadonsa? Shi ta wani waje namiji ne, ta wani waje kuma mace ne, ai akwai su. To in an samu wannan kunsha miskin, ya za a raba gadonsu? Wani gado za a bashi? Gadon mace za a bayar ko gadon namiji? Ƙur'ani bai faɗa haka ba, babu inda ya zuwa Ƙur'ani. Ko kuma za a ba su gado kashi biyu ne, ce to tunda yana da siffa na namiji, yana da siffa na mace, to shikenan yanzu sai a ce to a ɗebi namiji a kaso namiji kaso biyu a bashi, sannan a ɗebi kaso mace ma ɗaya a ƙara masa. Sai dai a haka, a hakan ma kuma babu shi a Ƙur'ani. In kuma an ce mace ne, to me ya tabbatar da su mace ne? In an ce namiji ne, me ya tabbatar musu mace namiji ne? Tunda misali da samu akwai al'aura namiji, akwai al'auran mace, za ta iya ɗaukan ciki kuma zai iya ba da ciki, duk ana samu. To kaga zai iya ba da, zai iya yin ciki kuma zai iya ɗaukan ciki, zai iya aihuwa kuma zai iya yin ciki a aihuwa. To wannan dan Allah ya za su yi da wannan? Ya hadisan manzo Allah su suka warware da malamai, su kuma ba su yarda ba, su Qur'ani ne kada suka yarda. Kaga wannan wauta kenan. Allah ya rafa mana asiri. To wannan hadisi manzo Allah ya ce innahuma, ai wannan hadisi malam ya kawo a cikin wannan babi saboda ya gwada ma a girman kulawa da yin tsarki da sauransu, kuma ya kawo shi a ƙarshen babi da yake shiga bayan gida. Faqad zakara al-musannif rahimahullah ta'ala Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu fi qissati al-qabrayn. Wa hadha al-hadith ya'tabiru hadithun azimun itanna al-ulama rahimahullah fa arada al-muhaddisuna fi bab al-taharati lit-tanbih ala ma tadammana min al-masail wal ahkam. Malamai sun kawo shi ne wannan hadisin cikin kitabut tahara saboda abin da ya tattara na hukunce-hukunce da yake da alaƙa na biyan buƙata. Kazalika gairuhu min al-ulama, haka wasu malamai bi iradi hadha al-hadith, da kawo wannan hadisin, wa zakarahu a mas'alatul qabrayn, aka kawo mas'alan azaban kabari, wa ma yasbituhu min al-ahkam yanbaghi ala al-muslim an yataqaddamaha, kuma dole ne musulmi wajibi ne ya tabbatar da abin da yake ciki da sauransu. Rawa hadha al-hadith al-sharif habr al-umma.
Wanda yake habrul umma Abdullahi dan Abbas, tarjumanul Qur'an, alamin min a'lamil muslimin, alimin min a'lamil muslimin, manyan malamai daga cikin babban malamin musulunci, wa imamun min a'immatid din Abul Abbas Abdullahi bin Abbas bin Abdul Muttalib, sahibun nabi sallama wa min ammi, kuma wanda yake mai dan baffan manzon Allah. Wulida radiyallahu anhu wa arda fi Sha'ban, fi Sha'ib Abu Talib, an haife shi a ƙarƙashin gidan Abu Talib, ma'aifin a gidan Abu Talib, Shaiba dan gidan Abu Talib, qabla hijratin nabi sallama bi salasa sanawatin, an haife shi ne kamun hijira da shekara 3, Abdullahi dan Abbas. Wasu suka ce a walidhalika ya tabiru min sigari sahaba, saboda haka yake irga shi ne ƙananan cikin tabi'ai sahabbai. Kaga an haife shi kamun hijira da shekara 3, kaga manzo Allah an haife shi a shekara ta 10 kenan bayan hijira. To manzo Allah ya je ya zo ya rasu yana shekara 13 kenan. To wasu sun yi saɓani yana ɗan shekara 15 ko 14. To amma kaga wannan in dai tabbas wannan ya tabbata cewa me an haife shi bayan kamun hijirar shekara 3 ne, to kaga shekaransa 13 ne manzo Allah ya bar duniya. Walidhalika ya tabi cikin ƙananan sahabbai, walakin min kibarin ulama, yana cikin manyan malamai kuma ƙarami ne shi amma me yaro ne me da ilimi, abokin manya. Saboda haka Umar yana zama da shi a cikin fada wajen shawari. Wa fihi anillahi wa fihi ma anillahi wa rasulihi, kuma yana ga cikin mai wadda manzo Allah ya bashi ilimi da girma. Kana radiyallahu anhu wa arda ma rasul sallama hatta adfanahu salawatullahi wa salamu alaihi, yana tare da manzo Allah har aka rubuta manzo Allah ya bar duniya. Ya gulam, manzo Allah ce ya gulam inni uallimuka kalimatin yanfa'uka biha yanfa'uka Allah biha. Manzo Allah wata rana ya ce masa ya kai yaro, zan gaya ma wasu kalmomi, halawan nan kalmomin za su amfane ka daga baya. Ihfazullah ya hafazuka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Ihfazullah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai Allah ka same shi duk lokacin da kake da bukatuwa, in damuwan ka yazo sai Allah ya warware ma. Idza sa'alta fas'alillah, in kana neman wani taimako ka roki Allah. Wa idza sta'anta fasta'in billah, kana neman taimako ka nemi taimakon Allah. Fa ni'mal mausi wa ni'mal wasi, ma dalla da wanda aka yi wasiya kuma ma dalla da wanda yi wasiya kanshi. Gharasun fi qalbin nabi sallama, wannan manzo Allah ya me ya shuka masa wani abu ne mai girma a cikin zuciyarsa. Hubbuhu hadha ad-din, saboda son addini. Wastama'ahu bi hablillahi al-matin, kuma me wa tamassaka bi hablillahi al-matin, kuma ya gwada masa ya riko da igiyan Allah wanda take mai ƙarfi. Wa itisamu bi kitabil mubayyin, kuma ya riko da littafin Allah mabayyani. Wa nasharu lahi radiyallahu anhu arda nasharu lis-salih, kuma ya ci gaba da rayuwa hatta innahu mata min ma rasul sallama tasharrafu bi khidmati nabi sallama. Kuma ya zanna ya kwana a gidan manzon Allah wata rana wajen Maimuna bintul Haris. Maimuna ya kwana a gidanta, shi yana kwanci a sama wajen kafa, wajen kayukan manzo, wajen kan manzo Allah da matar shi, su kuma manzo Allah suna kwanci haka, kaman wannan ne gadon haka, to shi yana kwanci nan, su kuma suna kwanci haka. To manzo Allah Abdullahi Abbas ya kwana da manzo Allah fakar da min gulamin fa wajada alwudu faqad aada lahu fa qala man sana'a hadha. Manzo Allah ya shiga bayan gida ya fito, sai samu Abdullahi Abbas ya ɗebo ruwa ya ajiye masa, yace wa yayi wannan aikin? Fa qala hadha Abdullahi. Aka ce to Abdullahi dan Abbas ne yayi wannan aikin. Fa qala, sai ce Allahumma faqihhu fi dini, Allah ka fahimtar da shi addini. Fa asba da'watun nabi sallallahu alaihi wasallam fa alaihi lahi azza wa jalla, kuma mi fa allamahu Allahu azza wa jalla, sai me ya wayi gari Allah subhanahu ta'ala ya buɗe masa ƙirjin sa ya samu ya zama mai ilimi. Malan yakun ya'lam wa kana fadlullahi alaihi kafana fadlullahi alaihi ala ibadihi azim, falalan Allah ga bayi kuma da sauran mutane Allah mai girma ne. Walamma tufi rasul sallallahu aqbala ala al-ilmi fa habba kibaru ashabun nabi sallama. Lokacin da manzo Allah ya bar duniya, Abdullahi dan Abbas ya ci gaba da yawo gidajen sahabbai yana neman ilimi. Bai zanna ba, ci gaba da yawo yana neman ilimi har lokacin da sahabbai suka kare ya zama shi ɗaya ya rage. Akwai abokinsa da ya ce su nemi ilimi tare, ya ce ina ga manyan sahabbai za a da zuwa bukace mu. Daga baya wani lokaci mas'ala ta shiga musu duhu a can garin su, aka zo neman ilimi, aka zo fatawa Madina. Da aka zo sai aka samu Abdullahi dan Abbas, ya ce masa kai ne Abdullahi dan Abbas? Ya ce a lokacin da nace mu nemi ilimi da kai baka nema ba. Ya gaya masa wannan magana.
To Abdullahi dan Abbas yana daga cikin wanda suka gina makaranta na garin Basra da kuma abin da ya shafi wannan makaranta da take mai girma a Ta'ifa, madrasatu Abdullahi dan Abbas na tafsiri da ake yi a garin Makka da kuma Ta'if. Makaranta ce da har yanzu tana nan na Ta'ifa, sun ci gaba da kulawa da ita har yanzu. Abdullahi dan Abbas ya zanna ya koyar da tafsirai daban-daban, yana da ɗalibai daban-daban da suka koyi tafsiri a wajen shi. Wani zo ma qala li gulam min al-ansari, wata rana ya ce ma wani shine ga babu na ya ce hal natablabu al-ilm, fa qala innahu ya iya ya ibn Abbas atas'alu laka nafsu an takuna aliman fatakuna radiyallahu anhu arda wa qabala al-ilmi bi lisani wa su'alin wa qalbin uqulan. Ya ci gaba da tambaya da kuma kiyayewa da abin da yake ciki. Yakan je ƙofar gidan sahabbai ya zanna har ƙura ta masa kaca-kaca. In sahabin ya fito ya ce masa, kai da kake dan gidan baffan manzala, me yasa ba za ka mana sallama? Mace a mu an umarce mu mu girmama ilimi, mu girmama malamai. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa. Saboda haka zai zo ya zanna yana jiran su Abu Musa al-Ash'ari, yana jiran wasu malamai da za su zo su karantar da shi karatu, su koyi ilimi a wajen su ya tafi. Falazuma a daru Zaid bin Sabit, ya luzumci gidan Zaid bin Sabit, wala zamahu wa akaza an, ya koyi ilimi daga gare shi, ya koyi ilimi da yawa wajen Zaid bin Sabit, alkitabatu was sunna, alkitabu was sunna da Qur'ani da hadisi. Hatta sabata annahu kana ya'ti bil hijra fi shiddati al-zihar, kai yakan zo da sassafe da tsananin sanyi, lakin yas'alu an mas'alati ad-din, ya tambaya kawai akan addini, wa yatafaqahu fi shar'i Allah, dan ya nemi fiqhu a cikin shari'an Allah. Fa kana yanamu ala atabati ad-dar, yakan yi bacci a ƙofar gida fi shiddati zihar, kuma cikin tsananin zafin rana da ake ciki da sauran. Wa kana yanamu ala atbi dari Zaid bin Sabit fi zahar as-sahara, yakan zo har ya ɗan yi bacci a ƙofar gidan Zaid bin Sabit yana jira. Ijlalan lil ilmi wa hubban lil ulama, yana girmama malaman da kuma son ilimi. Fa fataha Allahu alaihi wa kana yakramuhu ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kasance mai mutunta sahabban manzala ne kuma su ma suna mutunta shi. Fa kana idza rakiba Zaidan da'abahu dabbatuhu akadha bi zimamihi. Ka duba matsayin Abdullahi dan Abbas, in Zaid bin Sabit ya hau kan abun hawa, shi sai ya riƙe masa linzamin doki yana ja masa. Walan yaltafit ila nasbati, bai duba nasabarsa ba, wala ila sharfihi, bai duba girmansa ba. Wa yaqulu hakaza amarna an nasna bi ulama'ina, ya ce haka ake umarta mu malaman mu, haka yake fada. Wa qala radiyallahu anhu zalika talibun wa azizatul matlub, kuma wannan malami ne, ya ce wannan ɗalibi ne, ai wannan kuma malami ne, madalla da shi abun jin daɗi na neman ilimi. Fa dhalla al-ilmu fa adalahu Allahu bidhalika, yame ya ɗauki kansa ba komi ba ne, kuma ilimi sai Allah ya ɗauka kanshi. Wa akrama al-ilmu wal ulama, ya girmama shi, ya girmama ilimi, ya girmama malamai. Fa fataha Allahu azza wa jalla alaihi min ashabi rasul sallama yatanaha minhu, kuma malamai sahabbai suna kwaɗayin su zo ya karantar da shi fi talabul ilmi shiddatin qawiyyan mubakkiran alaihi. Sassafe kan zo ya jira, la yasma wa la yamilu, yana nan baya gajiya baya tafiya, ya jira ilimi. Wa fi riwayat sahiha anhu annahu kana yas'alu fi mas'alatin wahida ma yaqarribuhu min 30 min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Aqalla zai iya tambayan sahabbai 30 akan mas'ala ɗaya. Yayi shekara da wani abu, shekara da shekaru yana so ya tambayi Umar akan mas'ala ɗaya, amma bai iya tambayan Umar ba sai lokacin da suka je aikin haji suna dawowa. Nan ma me yasa Umar ya je ya yi fitsari ne, ya kai masa abun ruwa da ya tsarki. Da ya kai masa sai ce masa, Umar, suwaye ne wanda Allah yake cewa in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma? Wannan aya ya ce ina tambayan ka waye? Ce ai ya Ibn Abbas. A matsayin ka baka sani ba? Ce ai to ita ne waye ne? Aisha ne da Hafsa. Ya gaya masa wannan magana, Aisha ce da Hafsa. Saboda me? Baya saboda jin kunya. Wa yajliduhu wa la ya'rifu fadlu illa al-ahli, kuma ba wanda yake ganin falalan wani in ba mai falala ba, ba wanda ke mutunta ilimi in ba mai ilimi ba, ba mai mutunta malamai in ba wanda ya san ilimin ba. So da ka ga jahili ba ruwan sa ya fito kace kace wa malami ka abin da bai kai ya kawo ba. Ya ɗauki malamin nan kamar masumi ne shi, ko shi ba zai taɓa yin kuskure ba. Wani lokaci da gangan malamin zai iya yi, shaidan ya rinjaye shi yayi.
In yayi kuma sai kaga wani ya fito ya masa kaca kaca, shi yana ganin shine burgewa, saboda bai san darajar ilimi. Wani lokaci kuma kuskure ne malamin zai yi, sai ga shi kuma ya ɗauki wannan kuskure ya ɗauka shi wani abin zagi ne da cin mutunci. Saboda haka zai fito ya masa kaca kaca, ya ci mutuncin sai faɗa abin da ya ga dama kan shi. To kaga wannan mummunan abu ne, saboda mutum bai san darajar ilimi ba. Wa kana Umar radiyallahu anhu yada wa yarfa'u majlisu, wa kana majlisu Umar, ya kasance yana zama wajen majalisun Umar, kuma Umar yana ɗaukaka shi, yana girmama shi. Wa kana yarfa'u al-muhajirin wal ansar wa yaj'alu ahlul badr arfa'u an-nasi. Umar ya kasance yana girmama al-muhajirin da al-ansar, amma wanda suka je Badar su ne gaba. Indahu wa idza da kala ibn Abbas akramahu, in Abdullah Abbas shi ya girmama shi. Wa rafa'a majlisu, ya sashi a tashi a kusa kusa, hatta atabahu alaihi kibaru sunni. Kai wasu manya masu shekaru suka ce, kai kullum wannan yaron, kullum kai kabar yaron ne ya shigo cikin mu, mu ma muna da ƴaƴa sa'o'insa ba, ya za a je a nan barin yaro ya shigo cikin mu, mu din babu da yaran ne, me zai sa a dinga shigo da shi? Suka ji wani iri. Fi zalika atadaruna wa huwa mislu abna'ina, shin kana ganin ba irin ƴaƴan mu yake ba? Famtahanahu bi mas'alati suratul nasr. Sai Umar ya ce to ba damuwa. Sai Umar ya ce to wata rana Umar ana zanne sai ya ce me fa adharu alayhi ibn Abbas, wa lidhalika kana Amir bin Sa'id kana mas'alatu tanzilu bi Umar fa yaqulu ja'ani al-mufaddil wa hadha al-mushkil fa la yanzilu ala ibn Abbas wa la ya'udu fa qawlu alayhi salatu wassalam. Sai Umar ya ce musu, me za ku ba mu, ku ba mu mene manzala da aka sauka masa suratul nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, me kuka fahimta ga wannan sura? Wannan ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza, duk sun gama faɗa faɗan su. Sai Umar ya ce, kai Abdullahi dan Abbas, me kake fahimta ga wannan? Sai ce ina fahimtar wannan surar tana gwada cewa manzon Allah ya gama isar da sako, zai bar duniya kenan, rayuwarsa ta kare, zai bar duniya. Shi yasa da aka saukar da surar, Abubakar ya ta kuka a filin Arfa, ya dinga kuka, saboda manzo Allah ya gama isar da sako, ba abin da zai yi, zai bar duniya. To Abdullahi Abbas ya ce shi abin da yake fahimta kenan. Sai Umar ya ce ni ma wannan shine fahimta na. So kaga ashe ya ce musu to kun ga duk wannan mas'alar dai ga ta nan dukan ku ba wanda ya sani, amma shi gashi ya sani. Wannan me ke gwadawa? Yawwa, wani abin da zai ba ku mamaki, za a iya cewa wannan yaron yaushe ma shekarunsa nawa ne har da ya karatu ya zo ce zai gaya mana gaskiya, me yake da shi, yaushe ma ya karatu? Amma in kuɗi yake da shi yake raba mutane, za a ce a yaro da kuɗi abokin tafiyan manya. Ba za a ce kai yaushe ma ka haife ka da zaka nemi kana da kuɗin da ka iya ba mu kyauta, me ma ka sani a kuɗi za ka ba mu kyauta, mu ne za ka ce za ka ba mu kyauta? To ba a faɗan wannan. A ana faɗan ciwon kawai me in ilimi ne za a faɗi wannan. To wannan mummunan abu ne, bai dace ba, wanda yana ga cikin abin da yake ciki na me wala yuddu qalu wa kana min hadha qala kana abidan, ya kasance mai bauta ne, qawwaman lil-layli wa sawwaman nahar, mai yawan sallah ne da daddare kuma mai yin azumi da rana. Ibn Abi Mulaika ya ce sahibtu Abdullahi bin Abbas min Makka ila Madina, ya ce na yi alaka da Abdullahi dan Abbas daga Makka zuwa Madina, muka yi tafiya da shi. Ibn Abi Mulaika yake fada, yusalli raka'atani raka'atani, ya ce na sallah raka'a biyu raka'a biyu. Fa idza kana min al-layli, in dare ya riba kuma me qama nisful layli, sai rabi ya kai rabin dare sai ya tashi. Wa kana idza tala kitabullahi baka, in yana karatun Qur'ani yakan yi kuka, wa abaki, ni ma nakan yi kuka, wa aksha al-quluba, kuma nakan ji zuciya na ina jin tsoron Allah, wa ardahu, kuma ina radiyallahu anhu arda. Fa fi wajhihi mislu ash-shirku ala kasrati biqa'ihi wa ta'assara bi buka'i Allah azza wa jalla, wa kana idza fassara kana kitabullahi fataha Allahu lahu quluban. Ya kasance lokacin da kaga wannan tsoron Allah da komi, in ya zo yana tafsiri ko sai ga Allah ya buɗe masa zuciyar shi da sauransu. Wal asma'i fata'assara bina bainahuma wa ajabat ma man fataha Allahu alayhi min al-ilmi wal hilm wal basir. Saboda haka da yawa suka dinga jin mamaki inda Allah ya buɗe masa na ilimi da fataha da kuma da basira da sauransu. Wa kana abyadul wajhi, mutum ne mai farin fiska, mashruqan bi ta'atillahi, mai tsoron Allah wajen da'awa Allah. Qala Ata ibn Abi Rabah cikin ɗaliban sa yake cewa me ya ce, wallahi ma nazarna ila qamarin lailatal badri illa idza zakara wajha ibn Abdullah ibn Abbas.
Yace ba ma tuna cewa wata in ta kai kwana 15 tana haske sai mun kalli fiskan Abdullahi dan Abbas, saboda hasken da take da shi na ilimi. Wa kana kariman, mai karamci ne, jawadan, kuma mai kyauta ne shi. Kasan duk mutum mai kyauta dole ga an taru wajen shi. In mutum yana da karamci, yana da kyauta, to za ga al'umma suna haba-haba da shi. Mai rowa kuma za ga ana kauce masa. Yasa rowa mummunan abu ne. Nazala alaihi Abu Ayyub al-Ansari, kamar yadda muka faɗa a baya, Abu Ayyub al-Ansari ya sauka a gidan shi. Wa qad daqa alaihi dunya wa asbaha dinaran 10,000 dinaran. Kai ya zama mai Abu Ayyub al-Ansari bai da kuɗi, sai ya bashi me? Ya bashi dinare 100,000. Fa nazala bin Abbas bil Basra wa qala bin Abbas: wallahi karram la akramaka kama kunta takrimu nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi sai na mutunta ka kamar da ka kasance ka mutunta manzo Allah, ka karrama manzo Allah. Ai mun faɗi gidan da aka bar masa, gidan gwamnati aka bar masa, gidan gwamnati duka aka ce an bar masa, da komi abin da ke ciki, ba abin da aka ɗauka, da kuɗin ciki da dukiyan ciki da shanu da komi duka aka bar masa, aka bashi. Fa anzala fi baiti wa ata'u albayta bima fiha, ya bashi gidan da abin da ke cikin sa. Wa qala lahu: kum dinaka? Wa qala 10,000 wa atahu 20,000 wa 20,000. Ya bashi, ya ƙara bashi dinare 100,000 100,000, ya babbashi, ya ce masa wannan ya ishe ni. Wa atahu min al-abidi ma la yahsiru kasiruhu, ya ba ma 'ya'ya bayi wanda ba iya kiyaye ma nawa ya ba su. Radiyallahu kana ashabun nabi sallama yuhibbuhu wa yuhibbuhu, suna son shi yana son su, wa ya'zimuhu, yana girmama suna girmama shi. Walidhalika lamma dufina Zaid bin Sabit, lokacin da Zaid bin Sabit ya rasu aka ba su ne shi, baka Abdullahi dan Abbas ya ta kuka, Abu Huraira baka shadidan, Abu Huraira ma haka yayi kuka sosai. Wa qalu, wa qala, suka ce wallahi laqad dufina an-nasu al-yawma aliman kaseera, yau mutane sun busu ne mai ilimi mai girma sosai. Walakin asallahu an yaj'ala fi ibn Abbas lana kalfahu min Zaid. Sai Abu Hurairah ce muna roƙon Allah, Allah ya sa Abdullahi dan Abbas ya zama shine khalifa bayansa. Wa kana ma kana, kuma ya zama kamar haka. Wa qad fataha Allahu alaihi min al-ulum al-Qur'an wa ulum al-fiqh wal ahkam. Allah ya buɗe masa ilimin hukunce hukunce da ilimin Qur'ani da hukunce hukunce. Fataha Allahu fil qabul bainan nas, kuma Allah ya sa masa karbuwa cikin mutane. Fa kana mahbubun bainahuma, ya kasance abun soyuwa gare su. Hatta adrakahu al-maniyya, har lokacin da almaniya, in an ce maniya shine me? Mutuwa. Ana ce mata maniya, cewa na aikar adrakahu maniyatuhu, abin da yake kwaɗayi a ransa ne ta ƙare, ta ƙare. To duk kwaɗayinka da komai yau ta ƙare. Kwaɗayi ta ƙare shine me? Na duniya. Almaniya ta ƙare. Saba au 86 min hijira, ana ganin ya bar duniya hijira na shekara 87 ko kuma 86 ya bar duniya. Waja'ala a'la al-firdausi masawahu, Allah ya sa shi cikin mafi ƙololuwan gidan aljanna. Sai mu haƙura sati mai goyon fassara hadisi. Yau mun dai ji tarjama Abdullahi dan Abbas, saboda sai mu zo mu fassara abin da yake na hadisin, saboda haka ne zai sami a dinga fahimtar me sahabban ya suke. Saboda haka in ba haka ba wani lokaci kaga babu lokacin da za a ce za a yi tarihin su duka a dunkule. To amma mun zo kan hadisin wani mu dan yi tarjaman sa, mun zo hadisin wani mu dan yi tarjaman sa, da haka da haka sai game an fa'idantu da abubuwan da yake ciki da sauransu. Kaga dai a dan taƙaice ne muka ji tarjaman san, amma kuma kaga an fa'idantu da abin da yake ciki da sauransu. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai Allah ya ji kan iyayen da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ya karɓi rayuwar mu akan musulunci. Muna roƙon Allah kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ya tsiratar da shi akai. Wannan ƙasa ta mu Allah kafi mu sanin wanda suke neman mu da fitina na gida da waje, Allah ka mana maganin su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka mana maganin wanda suke neman mu da fitina na gida da na waje. Muna roƙonka ya Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu sauƙi a cikin ta.
Allah ka ba mu sauƙi a cikinta. Allah ka mana sauƙi da sauƙinka ya Allah. Shugabanninmu ya Allah, ka ɗora tausayin mu a cikin rayukansu. Allah, wanda suke da kyawawan hali Allah ka taimake su, wanda suke da mummunan hali Allah kar ka ba su dama akan mu. Allah kar ka ba su dama akan mu. Ya Allah, muna roƙonka duk wanda yake da mummunan nufi Allah kar ka bashi ya zanna lafiya. Allah ka mana maganin sa. Allah ka mana maganin sa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.